ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salatu ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shine karatunmu na huɗu a cikin tafsirin wannan sura mai albarka, Suratul Hujurat, wanda a yau daren nawa muke? A yau muna daren 16 ga watan Ramadan, hijira da shekara 1446, daidai da 15 sai zama kenan ko 15 ga watan uku suka ce miladiya tana shekara 2025. Idan ba manta ba, mun kwana ne akan aya ta 12, yau za mu tashi kan aya ta 14. Allah ya ce, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum inna Allaha 'alimun khabir. Allah ya ce, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, lalle mun halice ku daga namiji, wa untha, da kuma mace, wa ja'alnakum, muka sanya kuka zamanto, shu'uban, yankuna. Shu'ub jami'i ne na sha'ab, wanda yake sama da kabila. Wa qaba'ila, sannan muka yi ku kabilu daban-daban, lita'arafu, don ku san junan, yadda in wannan ya haɗu da wannan ya san wannan ɗan kabila kaza ne, wannan ɗan yanki kaza ne, wannan iri kaza ne. Inna akramakum inda Allah atqakum, lalle mafi karamci daga cikin ku a gurin Allah, atqakum, shine wanda yi wajen tsoron Allah. Inna Allah, lalle Allah, alimun, Ubangiji ne ma'abuci ilimi, khabirun, masani da yake ba da labari game da duk abin da ya shafi. Wannan aya salonta ya sha bamban da kiraye-kirayen da muka karanta a baya. Ayoyi da suka gabata Allah yakan ce ya ayyuhal ladina amanu a cikin wannan sura, amma nan sai aka kira annas, mutane gaba ɗaya. Allah ya ce inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, lalle mu muka halicce ku daga namiji da mace. A cikin wannan akwai tabbatar da cewa Allah madaukakin sarki shi da ya halicce mu gaba ɗaya mu, mazanmu da matanmu. Sannan kuma Allah ya yi bayanin asulinmu gaba ɗaya, shi ne asulinmu ya halicce mu ne min zakari wa unsa, daga namiji guda ɗaya da kuma mace ɗaya, wanda shi ne annabi Adam alaihi salatu wassalam da kuma Hawwa alaihi salam. Waɗannan su ne tushen ‘yan adam, asulin ‘yan adam ke. Kamar yadda Allah ya ce a suratul Nisa, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Ya ku mutane, ku ji tsoron ubangijin da ya halicce ku daga rai guda ɗaya, wanda shi ne annabi Adam. Wa khalaqa minha zawjaha, daga wannan ran ya halicci, ya halitta mashiran mata, wato daga annabi Adam alaihi salatu wassalam aka halicci Hawwa. A nan kuma sai Allah ya ce inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Ka wannan mataki ne na bayan halittar Hawwa. Wacce aya ko take cikin suratul Nisa tana bayanin matakan halittar, wanda a karon farko annabi Adam alaihi salatu wassalam aka fara halitta. Shi yasa malamai suke cewa in ka bibiyi nassoshi na Qur'ani da Sunna, za ga cewa halittar ɗan adam iri huɗu ce. Akwai ɗan adam ɗin da an halicce shi ba uwa ba uba, wanda shi ne asalin banu Adam ɗin, wanda shi ne annabi Adam alaihi salatu wassalam. Annabi Adam da Allah ya halicce shi ba uwa ba uba.
Inda ma Allah ya halicce shi ne da hannayen shi. Da aka zo halittar Hawwa, sai aka halicci Hawwa daga shi Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Aka cira daga haƙarƙarin shi aka halicci Hawwa. Wanda wannan ke nuna cewa maza su ne asalin mata, ko ba haka ne ba? Mu ne asalin, su kuma reshe. Da haka sai aka halicci ita Hawwa daga Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Kaga ita kuma daga namiji kadai, banda mace. Sauran halittu kuma dukkan mu muna ciki, ana halittar mu ne daga uwa da uba, wato namiji da mace. Wannan shi hali ne. Sai Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wanda aka halitta da mace kawai ba tare da namiji ba. Wannan shi ne halayyar halittar Annabi Adam alaihi salatu wassalam da kuma 'ya'yan shi. Da haka nan da Allah ya ambaci wannan, yana magana ne kan Annabi Adam da Hawwa. Allah ya ce waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. An-Nisa'i kuma ya ce wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Daga shi Annabi Adam ne da Hawwa Allah ya yada halittu na 'yan Adam, maza da mata masu ɗimbin yawa. Aka yi mazaje masu yawa, aka yi mata masu yawa, da haka suka zama to shu'uban wa qaba'il, al'ummomi da yankuna daban-daban, sannan kuma da ƙabilu daban-daban. Wannan a ce Bahaushe, wannan Balarabe, wannan Bazabarme, wannan Buzu ne, wannan Kabila ce, wannan Bagurme, ga suna shu'uban wa qaba'il. Me ya hikimar haka? Li ta'aruf, don ku san junan. Idan ka gamu da ba'are misali, da tsagar shi har da kunne, zaka ce wannan mine ne? Ba'are. In ka gamu da Bagobiri da zanen na huskar shi, zaka ce wannan Bagobiri ne misali. Haka in ta ɓangaren yare, in ka gamu da wannan yana Hausa, ka san wannan Bahaushe. Wannan yana Zabarmanci, ka san wannan Bazabarme. Wannan yana Hillanci, wannan ka san Bihillaci. Ko wannan yana Buzanci, ko wannan yana Larabci, wannan yana Cananci. Da ka ga dan Cana yana Cananci, ka san wannan ya fito daga yankin Cana. Li ta'arufu ke. Da wannan ne al'allama Abdurrahman ibn Nasir as-Sa'di rahimahullah yake cewa wannan ayar tana nuna mahimmancin sanin al'ansab, dangantaka, da kuma mahimmancin sanin ƙabilu. Yace gini kan wannan ilmul ansab ilmi mai muhimmanci, wanda kaga yana daga cikin abubuwan da Laraba suka yi fice da shi, wanda ba a san waɗansu mutane da shi ba in ba Laraba a asali, shi ne ilmul ansab, sanin dangantaka. A ce wani dan wani, shi kan wani, kama kunnan wani, tattaɓa kunnan wani, ya hito daga kabila kaza, kabila kaza ga asulinta, wannan kuma ga asulinsu. Haka za ka ga suna kula da dangantakarsu. Shi yasa Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, daga cikin sahabbai ya zo ana lisahin ulama'ul ansab, wanda suka yi kowa sanin ilimin dangantaka da tantance kabilu da al'ummomi. Abubakar radiyallahu anhu yana daga cikin wanda ya yi kowa sanin wannan ilimi. To bayan wannan sai Allah ya ce inna akramakum inda Allahi atqakum. Mafi karamci daga cikin ku a gurin Allah shi ne wanda ya kowa jin tsoron Allah. Idan kaga ashe da aka yi mu yankuna daban-daban, kabilu daban-daban, dan mu gane juna ne, ba dan mu rinka tinkaho saman juna ba. Saboda a asali, kamar yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya gani, dukkan mu daga Annabi Adam muke, Annabi Adam ko da kasa yake. Duk wanda ka ɗau salsala da shi, magariyar tuke wanda ita ce Annabi Adam. Baki ne ko wari, ja ko kuma wani, dukkan kabilu gaba ɗaya ƙarshen asalinsu yana karewa ne ga Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Idan kaga babu abin da zaka ɗara mutum da shi sai dai imani da jin tsoron Allah. Shi yasa ce inna akramakum inda Allahi atqakum. Nabi alaihi salatu wassalam ya ce wanda ba Balarabe ba baya da falala akan Balarabe, Balarabe baya da falala akan wanda ba Balarabe ba, illa bil taqwa, sai da shi tsoron Allah. Da haka a musulunci ba a kallon tsagwarar dangantakarka a yi ma hukuncin aljanna ko wuta. Dan kana ɗan kabila kaza bai sai kai ka aljanna, kuma ba zai kai ka wuta ba. Abinda zai kai ka aljanna shine al-iman wal amal salih, aiki na gari da imaninka.
Abinda zai kai ka wuta shine me? Shine sabon Allah da kai da rashin imaninka. Wannan shi ke kai mutum a gidan wuta. Da haka inna akramakum inda Allahi atqakum, mafi karamci daga cikin ku a gurin Allah shine wanda yake kowa jin tsoron Allah. Shi yasa ake rawaitowa daga Salman, lokacin da duk mutane suke irin waɗannan ɗabi'u na mutanen jahiliya, wanda ya ce ai su ne Banu Tamim, su ne suka yi kaza, a tarihinsu akwai kaza, iyayensu su ne masu kaza. Wannan ya ce su Banu Kaisi, wannan ya ce su Banu Kilab, wannan ya ce, sai ya ce a abil islamu la abali siwa idza iftakharu bi Qais aw Tamim. Yace duk lokacin da suna wannan alfahari, sai ce ni da ubana shi ne musulunci, la abali siwa, ba da wani wanda ba musulunci ba. Da haka inna akramakum inda Allah atqakum, inna Allah alimun, Allah Ubangiji ne mai ilmanci. Wanda a cikin wannan za mu samu sifa ta al-ilm, cewa Allah yana siffantuwa da siffa ta ilimi. Khabir, a cikin shi za mu samu sifa ta al-khibra, shine sani. Daga cikin bambancin al-ilm da al-khibra, ita al-khibra a cikinta akwai sani da riskan ilimin ababe da abun da yake kumshe ko yake ɓoye da musu. Da haka Allah madaukakin sarki yana da ilimi kuma mai ba da labari ne game da dukkan abin da bayi suke aikata. Da wannan ayar waɗansu malamai sun kawo hujja suka ce idan aka zo a babin aure babu kafa'a sai da addini kawai. Musa akwai abin da malamai ke cewa alkafa'a a cikin ilimin fiqh, shine daidaito. Wani da zai auri wancan sun yi daidai da juna ko kuma ba su dace da juna ba. Waɗansu daga cikin malamai sukan kalli addini, sukan kalli dangantaka da waɗansu ababe na daban. Waɗansu kuma daga cikin malamai suka ce a Allah ya ce inna akramakum inda Allahi atqakum, kenan duk abin da ba addini ba ba a lura da shi. Suka ce musamman Annabi alaihi salatu wassalam da ya ga cewa mutane na auren mata saboda ababe uku. Waɗansu suna auren mata saboda kyawunsu, waɗansu suna auren saboda dukiyarsu, waɗansu suna auren saboda dangantakarsu. Sai ce fadfar bi dhati din, na kore ka daga auri mai addini. Idan ka ga shi addini dole za a lura da shi wajen aure. Musulmi bai halatta ya auri kahira, kahira bai halatta ta auri musulmi. Babu aure tsakanin musulmi da kahiri in dai ba Ahlul kitabi ba, waɗanda Allah ya halitta musulmai auren matansu. To asali mace wadda ba musulma ba, namiji musulmi baya auren ta. Idan kuma mace musulma mutlaqan ba wani nau'i da kahiri da ke auren ta. Idan ka wannan ya nuna cewa musulunci ya lura da addini a wurin aure, musulunci ya lura da addini a wurin aure. Amma abinda ba addini ba, kamar dangantaka da kabila da sauransu, wannan da yawa daga cikin malamai suna ganin cewa ba a lura da su. Kawai ne mutumin da ya zo neman aure yana da addini, yana da kyakkyawan ɗabi'u, to za a ba shi aure. Sannan malamai suka ce ita wannan ayar asali abin da take koyewa shine tinƙaho da ƙabila ko alfahari da ƙabila. Abin da ya kamata a lura da shi shine imani da jin tsoron Allah. To idan mutum yana da imani, yana da jin tsoron Allah, to in kabila shi na da daraja a cikin al'ummar da yake rayuwa, to wannan daraja zai ƙara amfana da ita. Tunda yanzu idan kuka ɗauka, me yasa a musulunci Ahlul Baiti suke da daraja? Saboda bayan suna musulmai kuma ga dangantakar su ga Annabi alaihi salatu wassalam. Ga wannan sai ƙara musu daraja akan daraja. Amma ko da Ahlul Baiti kake, in baka yi imani ba, to wannan dangantakar ita kadai ba ta amfani ka ɗaya. Fa idza nufiqa fi sur fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalu. Duk wanda ya zo babu imani tare da shi a gobe kiyama, to ba wata dangantakar da za ta amfani. Sai za ka ga annabawan da ko dai matansu ko ‘ya'yansu ko iyayensu ba su yi imani ba, wannan dangantakar su da annabawa ba ta amfani su. Kamar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da mahaifin shi bai imani ba, kasantuwar shi uba ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ba zai amfani shi ba a lahira. Abu Talib, kasantuwar shi wan uba ga Annabi alaihi salatu wassalam da bai imani ba, Wannan dangantakar ita kadai ba za ta kai shi aljanna. Abu Lahab shi da yake tsagera ne, ga kafirci ga tsageranci, to kaga sai zaman to dangantakar shi da Annabi alaihi salatu wassalam ba za a fi amfani shi. Haka lokacin da Allah ya ce ba Annabi wa anzir ashirataka al-aqrabi, ka tara danginka na kusa kai musu gargaɗi. Da Annabi alaihi salatu wassalam ya zo yana kiran su, yana kiran su jama'a jama'a, har ya zo ya kira al-Abbas, har ya kira Safiya, har ya kira Fatima, ya ce su yi imani. In ba su yi imani ba, gobe kiyama ba zai iya amfana musu gobe ba. Idan da sai dangantaka ita kadai ba ta amfani ka rauna, amma in ka yi imani to za ta iya amfani bayan imani, saboda tana biye da imani. An fahimci wannan? Saboda Annabi alaihi salatu wasallam ya ce wa man batta bihi amalu lam yusri bihi nasabu, wanda dangantakar shi bata gaggautar da shi ba ta shigar da shi cikin rahamar Allah ko kuma cikin alherin Allah, to wanda aikin shi bai shigar da shi cikin wannan ba, to dangantakar shi ba za ta shigar da shi. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam wata rana aka tambaye shi, aka ce mishi wane ne yake dukkan mutane? Aka ce mishi man akramu ayyun nasi akram, daga cikin mutane wane ne yake karamci? Sai ya ce akramuhum inda Allah atqahum, wanda yake karamci daga cikin su a gurin Allah shine wanda yake kowa jin tsoron Allah. Qalu, suka ce laysa an hadha nas'aluka, ba kan wannan muke tambaye ka. Qala, ce to fa akramun nas Yusuf, ya ce mafi karamci daga cikin mutane shine Annabi Yusuf, nabiyullah, annabin Allah ne, Ibnu nabiyillah, dan annabin Allah, Ibnu nabiyillah, ibnu khalilillah. To kaga wannan me daraja ce kasantuwar ya hito daga wannan tsatson. Sai suka ce ba Annabi alaihi salatu wassalam har yanzu ba akan wannan muke tambayar ka ba. Yace fa amma adid al-arab tasaluni, kuna tambaya ta ce daga tushen Larabawa, daga asalinsu? Kalu, suka ce na'am. Qala ta fa khiyaruhum fil jahiliyya, zababbun su a zamanin jahiliyya, khiyaruhum fil islam, su ne zababbu ko a cikin musulunci idan sun fahimci addini. Kaga da yake zababbu ne kamin musulunci, da suka shiga cikin musulunci wannan daraja sai ta zauna a gurin ta. Amma da ba su yi imani ba, to da ba za a lura da ita. Wanda wannan hadisi asalin shi yana cikin Sahihul Bukhari. Bayan wannan sai Allah madaukakin sarki ya ce qalat al-a'rabu amanna. Waɗansu mutanen ƙauye, al-a'rab shi ne mutanen da ke rayuwa a ƙauye, suka ce amanna, suka ce sun yi imani. Ka san galibi kamar yadda Alƙur'ani ya gani ne, al-a'rabu ashaddu kufran wa nifaqan. Mutanen ƙauye sun yi tsananin kafirci da minanci. Shi mutumin ƙauye in abin da ya gamsu da shi, to galibi ba su iya kwana kwana. In minahikin ne to na gaske zai ba, in kahirin ne kuma na gaske, in sunnar ce kuma da gaske zai. Shi yasa yadda zaka isko dan birni yana zigzag a sunna, in ka zo kawai baka cika samu haka. Shi ya ce Ahlus sunna, to ko sunnar ko kawai ka ko babu zancen daga ka. To da haka sai Allah ya gani cewa mutanen da ke a ƙauye ta ɓangaren kafirci in sun zama kafirai za ka same shi a ashaddu kufran wa nifaq. Al-a'rabu daban, al-arabu daban. Al-arabu su ne Larabawa, al-a'rab kuma mutanen ƙauye. Mutanen ƙauye daga cikin Larabawa ko ma wanda ba Balarabe ba ana gaya mai haka. Wata shekara na yau ɗan Kala Kato ana hira da shi a BBC. Aka ce mishi to ko tambaya ce aka yi mishi, aka ce mai ba ka gani wannan aƙidar taka a ƙasashen Larabawa da su da yaran su Qur'ani ya sauka ba? Ya ce Allah ya gai al'arabu a shaddu kufra. To ya danna musu aya. To ko ƴan Arabiya wani lokaci kana samu su irin wannan jafa'i. In mutum wani Balarabe ya bata mai ne, sai kawai ya ja wannan aya, ce Allah ya ce al'arabu ashaddu kufra. Qalat al-a'rab, wurin su mutanen kawai suka ce amanna, mun yi imani. Qul, Allah ya ce ka ce musu lam tu'minu, fi imani ba ka kwana, walakin qulu, sai dai ku ce aslamna, kun miƙa wuya. Walamma yadkhul al-iman fi qulubikum, imanin bai gama ratsa zukatanku ba ta kwana. Wa in tuti'u Allah wa rasulahu, idan kuka yi ma Allah da manzon shi biyayya, la yalitkum min a'malikum shay'an, ba zai tauye muku wani abu ba daga cikin ayyukan. Inna Allah ghafurur rahim, lalle Allah Ubangiji ne mai gafara, rahimun, Ubangiji ne wanda yake mai rahama. Wannan aya Malamai na tattaunawa, ta sauko ne kan waɗannan mutane. Shin waɗannan mutane minahikai ne ko musulmai ne? Waɗansu daga cikin malamai kamar irin su al-Imam al-Bukhari rahimahullah da makamantansu suna ganin cewa waɗannan mutanen da aka ce lam tu'minu, asulinsu minahikai ne, ba wai musulmai ba ne. Suka ce saboda Allah ya ce qul lam tu'minu, ka ce musu ba ku yi imani ba, walakin qulu aslamna, ku ce dai kun miƙa wuya da ƙarfi ke, saboda kun ga an gallabe ku. Amma walamma yadkhulu al-iman fi qulubikum, kwata kwata ma imanin bai shiga zuciyar ku. Da haka sai suka ɗauke shi cewa minahikai ne, da haka suka fassara ta da wannan salon da fassara. Waɗansu kuma daga cikin malaman da shine abin da muhaqqiqu da suke akai daga cikin malamai, cewa waɗannan mutane musulmai ne, sai dai shi musulunci mataki ne guda uku, kamar yadda hadisin Jibril ya nuna: akwai al-islam, akwai al-iman, akwai al-ihsan. Kakan zama musulmi ne idan aikinka da imaninka ya ƙara girkuwa, ka kai matakin mumin. Idan imaninka da aikinka ya ƙara ƙaruwa, ka kai matakin al-muhsin, mai kyautata. To su suna shiga musulunci sai suka ce sun kai al-iman. Sai aka ce alam tu'minu, ba ku kai matakin imani ba, walakin qulu aslamna, ku ce dai yanzu kun musulunta, kuna ajin farko ke. Walamma yadkhul al-iman fi qulubikum, wancan imani da ake kai na mataki na biyu bai girku ba takwana a cikin zukatu. Wanda wannan shi da abin da ake rawaitowa daga Abdullahi ibn Abbas da irin su Ibrahim an-Nakhai da su Qatada ibn Di'amah as-Sadusi, kuma shi ne abin da Ibn Jarir al-Tabari a cikin tafsirin shi ya jaye da shi, cewa waɗannan mutanen musulmai ne, sai dai ba su kai matakin al'imanu ba. Kuma Ahlus sunna suna kafa hujja da wannan aya da kuma hadisin Jibril da makamantan shi daga cikin hadisai wajen nuna cewa mutane matakinsu ba ɗaya ba ne a musulunci. Hadisin Jibril ya nuna akwai musulunci, akwai imani, akwai al'ihsan. Haka kuma idan ba ku manta ba, hadisin da mun karanta shi da ku a cikin Sahihul Bukhari, lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya zo yana rabon dukiya, sai ya baiwa waɗansu, sai ya ƙyale. Sai ya zamanto ɗaya daga cikin sahabbai, wanda shi ne Sa'ad, ya ce ba Annabi alaihi salatu wassalam, me yasa ka baiwa wani, ka baiwa wani, ka baiwa wani, amma shi wani baka bashi ba? Kuma duk da baka bashi ba, huwa mu'minun, mutum ne mai imani. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce shi au muslimu, ko dai musulmi. Yace sai ya ƙara, sai abin da ya sani game da mutumin da alheri ya rinjaye shi, ya ƙara cewa Annabi alaihi salatu wassalam mutum ne wanda yake mumini ne. Sai Annabi ya ce shi a ko dai musulmi. Kaga wannan hadisin ma yana nuna cewa mutane sukan tsere juna a imani da kuma mataki. Akwai matakin al-islam, akwai matakin al-iman. Je sai Annabi alaihi salatu wassalam daga baya yake ce ma Sa'ad, ya ce ni nakan iya baiwa wani kyauta, amma ba shi ba ne na hiso. Nakan iya hana wani, wanda na hana ɗin nan ya zama to na hiso shi sama da wanda na ba. Dan shi wanda na ba na san imanin shi ya girku, na ba shi ko ban ba shi ba, yana nan a musulunci. Amma akwai wanda in ba a ba shi ba, da yi ya fitinu ya ainihin koma baya. Ina wannan ayar dai ingantacciyar magana shi ne waɗannan mutanen musulmai ne, sai dai ba su kai mataki ba ne da imani. Sai Allah ya ce wa in tuti'u Allah wa rasula, in kuka yi ma Allah biyayya wa rasulahu da manzon shi, la yalitkum min a'malikum shay'an, ba zai tauye muku wani abu na aikin ku ba, ba zai rage muku wani abu ba na aikin ku. Yalitkum ma'ana yanqusukum kenan, ba abin da zai rage muku. Wa lailatin zati nadan saraitu wa lam yalitni an sura wa lam yalitni an suraha laitu. In aka ce eh me ake cewa la yalitkum min a'malikum shay'an, bi ma'ana la yanqusukum shay'an. Haka yake a ainihin larabci, kamar yadda Allah ya ce wa ma alatnahum min amalihim min shay, wato ba wani abin da muka tauye musu na ainihin ayyukansu da suke aikata. Kaga wannan kuma yana nuna cewa Allah madaukakin sarki baya zalunta. In ka zo lahira, duk abin da kai na ibada saboda Allah, to za ka ga sakamako, ba za a rage ma ba.
Ba za a ce kai wannan ya kwashi lada da yawa, bari a rage mai saura, babu wannan, sai dai a ƙara. Kamar yadda zunubinka ba a ɗora ma abin da baka yi ba, iyakacin abin da ka yi shi ake saka ma da shi. Inna Allah ghafurur rahim, Allah Ubangiji ne mai gafara, Ubangiji ne wanda yake mai jinƙai. A cikin wannan akwai siffantar da Allah madaukakin sarki da siffa ta gafara da kuma siffa ta ainihin rahama. Sannan malamai suka ce in ka kalli siyakin wannan aya zai nuna maka cewa waɗannan mutanen musulmai. Suka ce in ka dubi usulubin Qur'ani a lokacin da mala'ikai suke magana, in aka zo ba su amsa ko aka zo ba su martani da zahi, kuma kushe su ake. Amma waɗannan ba yi musu martani da zahi ba, ba a kushe su ba, siyakin sai aka yi musu salo wanda yake mai laushi. Da suka ce amanna, ce kullum tu'minu walakin qulu aslamna. Kuma ƙarshen ayar ma aka cike ta da inna Allaha ghafurur rahim. Ta wannan ba irin salon Qur'ani ba ne da aka saba game da munafikai. Su munafikai zaka ji ana gayin ayoyi ne masu nauyi a kansu. Jahidul kuffar wal munafiqina waghluz alaihim, ha, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya gani. Ko kuma ga ana kai gurin siffofin su wanda suke miyagu, yahsabuna kulla sayhatin alaihim humul adu fahdharhum qatalahum Allah anna yufakun. Irin wannan salon Qur'ani yake ma munafikai ba. Bayan wannan Allah ya ce innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi, kadai masu imani cikakku kammalallu na hakika su ne alladhina amanu billah, shi ne wanda suka yi imani da Allah, wa rasulihi, suka yi imani da manzon shi alaihi salatu wassalam, thumma lam yartabu, sannan ba su yi kwankwanto ba, wa ja'alu, kuma suka yi jihadi, bi amwalihim, da dukiyoyinsu, wa anfusihim, da kawunansu, fi sabilillahi, a cikin tafarkin Allah. Ulaika humus sadiqun, waɗannan tabbas su ne masu gaskiya. Wannan ayar kuma tana bayanin menene hakikanin imani. Shi yasa Allah ya aiki da kalma ta innama dan tsuke lamarin. Kadai masu imani na gaske su ne allazina amanu billahi, wanda suka yi imani da Allah. In baka yi imani da Allah ba za ka zama mumini ba. Imani da Allah kuma yana buƙatar ababe huɗu. Ka yadda cewa akwai Allah, na ɗaya ke al-imanu bi wujudillah, sannan al-imanu bi rububiyyati, ka yadda da cewa shi kadai ne baya da abokin tarayya cikin ayyukan da yake aikatawa, halitta, ba da arziki, talautarwa, ba da lahiya, ba da kawo rashin lahiya, saukar da ruwa, fitar da tsirai, da abin da ya kama da wani. Sannan kuma kaɗai tashi cikin ibada a cikin naka ayyukan da kake, sallar ka, azumin ka, yankan ka, hajjin ka, sujadar ka, bakancen ka da sauransu. Sannan kuma kaɗai da Allah a cikin siffofin shi da ainihin sunayen shi. Wa rasulihi, da kuma manzon shi, wanda suka yi imani da manzon Allah alaihi salatu wasalam, sun yarda da cewa annabi ne daga Allah, suna mai biyayya cikin abin da ya musu umarni, suna hannuwa daga abin da ya hana su, sannan kuma ba su bauta ma Allah da wani abin da ba annabi ya zo da shi ba alaihi salatu wasalam. Sun ba bayan wannan kuma lam yartabu, ba su yi shakku ba, ba su yi tantama ba, ba su yi kwankwanto ba akan wani. Tare sai aka aiki da me? Arraib. Shi arraib malamai sukan ce bambancin shi da ashakku shi ne. Arraib shakku ne wanda yake tare da alqalaq, tashin hankali da damuwa, rashin natsuwa da gigici. Wato ba su da kwankwanto wanda zai sa su damuwa da tashin hankali da hirgici da rashin natsuwa, ka ji cewa ka kasa tabbatuwa kan abu, ko kana ɗarɗar, kana jin cewa anya dai. Wannan shi ne arrai. Duk wanda ka ce ka yi imani amma a zuciyarka kana jin to kar dai a zo lahira a ce kiristocin da su ne da gaskiya, kar a zo lahira a ce Yahuda ko baka yi imani, kana bakin boda har yanzu bai shigo gari ba. Shi mumini in yayi imani a yanke yake imani, ba shi ba a samun tantama game da mumini a cikin matsaloli na imani. Shi yasa zaka ga a matsaloli na aƙida wani lokaci ko tawakkufi kai sai ba ce kai dan bid'a. Me tawakkufi? A ce ga wata matsala ta taso ana rigima tsakanin Ahlus sunna da yan bid'a, sai ka ce to kai baka tare da Ahlus sunna, Ba ka tare da yan bid'a, kai ka sha ba a ce kai ma dan bid'a ne, saboda shakku ya kai ka kai tawakkufi. In mutum ya yi tawakkufi kan mas'ala ko ta fiqh ko ta aqida ko ma wata iri ce, to yana da tantama ne wajen rinjayar da ɗaya daga cikin maganganu guda. Da haka matsaloli na aqida, akwai matsalolin da ka zo ka yi tawakkufi a sai a ce to ka zama ɗan bid'a. Kamar misali yanzu bid'atu khalqil Qur'an, lokacin da Jahmawa da Mu'tazilawa suka kirkiro biɗa cewa wai Qur'ani halitta ne. Ahlus Sunna suka ce a'a, Alqur'ani ba halitta ba ce, siffa ce ta Allah, saboda maganar Allah ce, siffar Allah kuma ba halitta ba ce. Suka ce su Ahlus Sunna suka ce duk wanda ya ce Qur'ani halitta ce kafiri. Daga wanda sai zamanto an kafirtar da 'yan Jahmiyya. To shi da sai aka samu wasu 'yan biɗa wanda ake ce ma alwaqifa, suka ce su ba su tare da Ahlus Sunna, ba su tare da 'yan biɗa, wato jimamu ne, sun laƙe a sama. Ahlus Sunna suka ce kuma 'yan biɗa ne, saboda tantamar ku game da mas'alar da rashin yaƙinin shi yasa kuka yi tawakkufi. Bal ana rawaitowa ma da Imam Malik cewa alwaqifatu kuffar, yace kafirai. To kaga wanda ya nuna maka hadarin mutum ya ƙi tabbatuwa akan matsaloli na aƙida. Sannan gini kan wannan malamai ke cewa shakku da kwankwanto yana da hadari akan imani da aƙida, saboda duk abin da in ya shigo aƙidarka zai rusa ma aƙida, kai ta daga sahun Ahlus Sunna in a matsaloli na sunna da biɗa, ko kuma zai hita ka daga sahun musulmai in matsaloli ne na imani da kafirci. Kaga yana da hadari akan. To wannan yana daga cikin sirrin da yasa aka ce karkarin ka sauraron masu shubha, karkarin ka sauraron dan biɗa, dan kana sunna in dai kana sauraron sai ka shiga tura maka shubha. To da ko ka fara samun wannan shubha, ko baka ga yawan mutane ba ko to ka tashi daga sunna, saboda za ka rinka yi da baya da baya. To ana dai tahi Allahu akbar, dai a zo lahira a gani. To ba Ahlus Sunna kake. In kuma matsaloli ne na imani da kafirci ko musulunci da kafirci, in kana sauraron masu shubuha irin wanda ke lalata sunan musulunci, masu kawo shubuha game da gaskiyar Qur'ani ko gaskiyar Annabi alaihi salatu wassalam ko gaskiyar addinin musulunci, to in kana sauraron su yau da gobe za su daka maka shubuha, za su dasa maka shubuha. Sannan sauraron mai shubuha, illa mafi karamci da yake barin ka da ita, ko baka yi ridda ba ko baka samu shakku ba, yana rage ma ƙarfin imani. Akwai matsalolin da in baka taɓa jin su ba, za ka ji yadda kake gamsuwa da sunna a wannan babin, tunda baka taɓa jin maganganun yan biɗa ba, daga lokacin da ka fara jin yan biɗa na sa shakku game da wannan, sai ka ji nauyin matsalar ya fara ragewa a zuciyarka. Wannan yasa malaman sunna suke cewa kai hattara da sauraron dan biɗa ko kuma masu shubha, ba dan wai a cikin sunna akwai wani abin da ake goyewa ba ne, ba dan wai a cikin sunna akwai shubuhar da in ka kawo ba iya warware ta, babu ta. Amma kai din ba mai ilimi ba ne, kai din ba ka da ilimi. Su malaman sunna da sun yi shubuha, a cikin izinin Allah za su rusa, saboda suna da ilimi, suna da garkuwa wanda Allah yake taimakon su da ita wajen rusa duk wata shubuha. Kai kuma wannan garkuwa ce ba ka. Ana shi maka tsoron kada ka je ka saurari dan biɗa, rishin wannan garkuwa ya sa ko ka samu shakku kan aƙidarka, ko ka yi ka canza tasha. Kamar yanzu misali, likitoci ne da suke zuwa su yi rigakafi, sai a ce ma wanda bai da rigakafi kada ya yi mu'amala da mutane iri kaza misali, kada ya shiga wuri kaza. Kaga ba dan ba su da maganin cutar bai, a'a, kai din ne baka da rigakafi a kan, amma wanda yake da rigakafi zai iya shiga wurin lami lami ya yi. To kaga sabanin kai da baka da, sai ya zama to kaje an saka maka shi. Kuma abin da zai baka mamaki ga mutanen, wai yaushe ka gama sauraron malaman sunna da za kuma sauraron shubuha? Kawai kaga mutum ya zauna yana bibiyar ko ƴan Shi'a yana sauraron su, ko ƴan Kalakatu, ko kuma wasu daga cikin ƴan biɗa kamar ƴan Tijaniya da sauransu. Sannan in ya kwaso shubuhar gaba guda ta yi ƙarfin shi, kuma sai ya gudu ya zo gurinka. Jimala an ce kaza, to na ce ka je ka sauraro. Allah bai dora maka sauraron su, Allah bai dora maka sauraron su. Allah ya ce thumma lam yartabu wa jahadu, suka yi jihadi bi amwalihim da dukiyoyinsu, wa anfusihim da kawunansu, fi sabilillahi, A cikin tafarkin Allah. Wannan sai nuna cewa daga cikin ayyuka na ibada masu ƙarfi akwai jihadi da dukiya. Shi kuma jihadi na dukiya, ana yin jihadi ne na dukiya don a raye musulunci. Da'awar musulunci ba za ta taɓa yaɗuwa yadda ya kamata sai ya zamanto akwai dukiya. Ba a da'awa babu da'awa, ba zai yi ba. Saboda wannan zai zamantowa cikas ga da'awar musulunci. To mu kuma yanzu Allah ya jarrabi al'ummar musulmai, ba abin da muke so irin dukiya. Shi yasa za ka ga wani zai je ya mutu akan dukiya, wajen neman ta zai iya mutuwa, zai ba da ran shi, ko dukiya ko mutuwa. Ya fi son dukiyar ma wani din sama da imanin shi. Inda za ka gane wannan, da za a kai shi gurin malamin tsubbo ko boka wanda zai mai wani surkulle a ce zai samu dukiya, zai yadda ya yi ridda don ya yi arziki. Ko ka samu mutum ya tara dukiya, shi da kanshi fa ya san har ya mutu ba zai iya canye ta ba, amma kuma bai gyaran lahirar shi. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya, mutane sun zaɓi rayuwar duniya. Allah ya ce wal akhiratu khairun wa abqa, lahira ta hi alheri kuma ta hi dawwa. Da haka musulunci yana buƙatar ka taimaka. Daga cikin taimakon musulunci akwai gina makarantu, akwai gina masallatayya, akwai gina ɗaliban ilimi. Wannan yana daga cikin karatun da ya kamata masu kuɗi su fahimta. Daga cikin gina musulunci akwai gina da'awa da malaman da'awa da ɗaliban da'awa. Saboda da'awar ka taɓa ganin ta zahiri? Yanzu muka ce da'awa, kuna jiran sai ta kullo nan da kawo ta ce gani. Suwa yake da'awar? Malamai. To kenan kana so ka tallafa ma da'awar, ayyukan da ake yi da ita da'awar. Misali a ce ana so a rinka zuwa ƙauyuka wa'azi, me ake buƙata? Ana buƙatar mota. Shi malamin yana da ilimi, amma ba da kuɗin mota. Kai kana da kuɗin mota, ka kuma baka da ilimi. Yadda ya saka ilimi ka kuma sai ka zuba kuɗinka a sayi mota. Wani can kuma shi ba mai kuɗi da yawa ba wataƙila, ba mai ilimi da yawa ba wataƙila, amma yana da abun zuba essence, sai ce ga na essence. To kenan kaga in kowa ya kawo gudunmuwar shi, su kuma ga matasa masu ƙarfi wanda ba kuɗin ba ilimi, su kuma da su za a shiga ƙauyuka, inda ake so a ɗaura lasfika su za su ɗaura. Kaga in kowa ya sa hannun shi sai a yaɗa musulunci. Amma lokacin da duk malamai ke zuwa suna cewa a taimaka ma da'awa, a taimaka ma musulunci, shi ɗan na maka huɗu ba, in aka ba da kuɗin nan malam ne zai ci abinci. To da aka yi musulunci zai ci gaba. Annabi alaihi salatu wassalam lokacin da yake kiran sahabbai, ku zuba dukiya a yi jihadi, ku zuba dukiya a yi kaza, da sahabbai sun tsaya tunanin cewa wannan mutumin mun ba da kuɗin nan shi ne zai amfana da abin shi, da musulunci bai kage ne. Sannan waye gaya maka duk malami ne in kuɗin mutane sun shiga musu yake shi? Dama yi kullum ne muke cewa in za ka tallafa ma da'awar musulunci, ka nemi malamin da kai ka yarda da shi, wanda ka yarda da shi, wanda in kana so ka san mutum yardadde ne ko ba yardadde ba, zai shiga kai hulɗa da shi. To wannan zai sa sai ya zama to ana tallafa ma da'awar musulunci. Yanzu ka duba irin yadda 'yan bid'a suke zuba dukiyarsu wajen bid'a. An gwada min wani yake gwada min wan uba yake gare shi. An zo za a yi wani maulidi, ɗaya daga cikin manya-manyan maulidi da ake yi, ya zuba miliyan 20 cikin maulidi shi kaɗai. Kuma wai a wannan shekarar yana baƙin cikin baya da kuɗi, miliyan 20 ya zuba. Kuma ku dubi 'yan bid'a, matsala ta da su shi su wani a zahiri ma su ne ake gina ba da'awar. Ka dubi shehi, sai ka isko shi da motar ta kai miliyan 30 ko 40, amma sai ga malamin sunna bisa keke ko babur ko a ƙasa. Kuma wannan shi ke karantar da musulunci, amma an yarda da shi. Shi kuma wancan wanda bai taɓa waiwayowa ba ma za a yi sallah ya ce ku daidaita sahu, bai taɓa gani ba, wai wa'azi ba, ba wai huɗu ba ko tafsiri, a ya ce ku daidaita sahu ko ɗaya rana bai taɓa yi ba, amma shi ake kai ma hadaya ku. Saboda mutane sun yi kuzari a wajen taimaka ma ɓata da karkata. Amma in aka ce addinin Allah, to sai na Allah kawai ke iya taimaka. Sannan kuma daga cikin abubuwan da zai ƙara tayar maka da hankali a wannan babin, ka dubi yadda ake shiga ƙauyuka ana batar da musulmai.
Kiristoci na shiga ƙauyuka suna sa musulmai na ridda, suna mai da su kiristoci. Saboda me? Da'awar musulunci ba ta kai gare su. Haka in ka ɗauka masu aƙidu na banza, irin 'yan Ahmadiyya, irin 'yan Shi'a, galibi ƙauyuka suke zuwa. To ƙauyuka kuma abin da yasa aka yi cin ganima a can, saboda galibi a ƙauye babu ilimi. To da za mu waye mu fahimci haƙiƙanin da'awar musulunci, da sai mu riƙa ɗaukar ɗalibai wanda suke masu ilimi da hazaƙa, sai a rinka aje su a ƙauyuka, su rinka karantarwa, su rinka da'awa, su rinka isar da saƙon addini. Shi da Allah ya ce wajahadu, suka yi jihadi bi amwalihim, da dukiyoyinsu, wa anfusihim, da kawunansu, fi sabilillah, a cikin hanyar Allah. Kalmar fi sabilillah tana ɗaukar ma'ana guda biyu. Tana ɗaukar ma'anar jihadi. Idan jihadi ya zo zai tsayu na musulunci, ka yi jihadi da dukiyarka, ka yi jihadi da ba da ranka. Kuma fi sabilillahi yana ɗaukar ma'anar hanyar Allah mutlaqan, kowane fage daga cikin fage na ainihin addini Allah. Allah ya ce wanda suka cika waɗannan siffofi da muka karanta, ulaika humus sadiquna, tabbas waɗannan su ne da suka yi gaskiya a imaninsu. Wanda duka ya cika waɗannan ɗabi'u, ya yi imani da Allah, ya yi imani da manzo, bai da kwankwanto, ya yi jihadi da dukiyar shi, ya yi jihadi da ran shi, Allah ya ce waɗannan su ne masu imani da gaske. Sai Allah ya ce qul atu'allimuna Allah bi dinikum, ka ce musu ku yanzu kuna sanar da Allah addinin ku ne da imanin ku? Wallahu ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard, alhali Allah ya san abin da yake cikin sammai da ƙasa. Wallahu bi kulli shay'in alim, Allah masani ne game da ku. Wannan ayar tana magana ne kan waɗansu mutane wanda suka zo suka yi imani, suka yi imani suka koma suna kamar goranta ma Annabi alaihi salatu wassalam, kamar yadda zai zo a aya ta gaba, cewa ai su sun yi imani ba ma yaƙe su ba, kabila kaza kamin ta shiga musulunci sai da aka yaƙe ta, su sun yi kaza, sun shiga musulunci, sun ba da kaza. Sai Allah ya ce to atu'allimuna Allah bi dinikum, ku yanzu nan kuna sanar da Allah addinin ku ne? Ke yasa ba kuka zo kuka ce aslamna, kun yi amanna, kun ma imani gaba ɗaya. Wallahu ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard, alhali Allah bai buƙatar ku sanar da shi game da addini, dan ya san abin da ke sama da abin da ke ƙasa. Wallahu bi kulli shay'in alim, Allah yana da ilimi game da dukkan komai. Yamunnuna alayka, suna goranta ma kai Annabi sallallahu alaihi wasallama, an aslamu, dan sun musulunta. Sun zo suna buga ma ƙirji, suna maka alfahari, suna maka tinkaho, suna goranta ma cewa su sun musulunta, ba a yaƙe su ba, sun shiga musulunci, su wani ba su shiga ba. Qul, ka ce musu, la tamunnu alayya islam, kar ku goranta min musulunci, saboda duk wanda ya musulunci ba dan Annabi kai ba, dan kanka kai. Annabi alaihi salatu wassalam shi aikin da aka dora mai ya kira ka, ya maka bayanin addini. Amma in kai imani, kai ne imanin zai amfana. In ka ki imanin, kai ne zaka sha azaba. Qul la tamunnu alayya islam, ka ce musu kar ku rinka goranta min musulunta. Balillahu yamunnu alaykum, Allah ai shine zai goranta muku, an hadakum lil iman, ya shirya da ku zuwa ga imani, in kuntum sadiqin, in dai da gaske kuke kun yi imani. Wato da suka goranta ba Annabi alaihi salatu wassalam, sai Allah ya ce ka gaya musu kar su goranta maka. Bal a wannan maganar su ma gori. Allahu yamunnu alaikum, ka ce Allah shi zai goranta muku, an hadakum lil imani, dan ya shirya da ku zuwa ga imani. Saboda wannan imanin da kuka yi falala ce daga Allah. Laqad manna Allahu 'ala al-mu'minina idh ba'atha fihim rasulan. Aikowar Annabi alaihi salatu wassalam wata baiwa ce da Allah ya wa mu'mini. Samun kanka musulmi wata kyauta ce gagaruma daga Allah. Ba wata ni'imar da za ka samu a duniya kamar ka samu ni'imar zama musulmi. Kenan in ka samu wannan ni'imar, ba Annabi za ka dawo kai ba gori ba. A Allah shi ne da shi ke da abin da zai goranta ma, dan shi maka wannan falala da ainihin ni'ima. Saboda inda da kuɗi ake sayan musulunci, akwai gurin da kai baka saka saye shi ba. Sannan kuma da wayo ne, akwai da sun yi ka wayo. Da mulki ne, su Fir'auna da sun rige ka, amma ba su shiga ba. Da haka balillahu yamunnu alaykum an hadakum lil iman in kuntum sadiqin. Inna Allah ya'lamu ghaiba as-samawati wal ard. Lalle Allah shi ya san abin da yake ɓoye a cikin sammai wal ardi da ƙasa. Wallahu basirun bima ta'malun. Allah madaukakin sarki basir, Yana da basira bima ta'maluna, ga duk abin da kuke aikata, yana gani kuma yana sanar da shi. Annabi alaihi salatu wassalam, kamar yadda al-Imam Bukhari da al-Imam Muslim suka rawaito, wata rana an hito daga yaƙi. Bayan an hito daga yaƙi, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya raba ganima gaba ɗaya, sai bai ba mutanen Madina. To rishin bai ba su ɗin nan ba, wani daga cikin su suke kamar ba su ji daɗi ba, suna ganin ai su sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, kuma yanzu an zo an samu ganima an raba ba ba su. Shi da Annabi alaihi salatu wassalam ya zo sai yake musu bayani, yake cewa: ya ma'ashar al-ansar, ya ku taron mutanen Madina, alam ajidkum dullalan, ban isko ku ba kamin in zo garin Madina kuna batattu wanda ba ku san shiriya ba? Fa hadakumullahu bi, Allah ya shirya da ku ta hanya ta. Wa kuntum mutafarriqina, kamin in zo Madina, in ji Annabi alaihi salatu wasallam, ce da a rarrabe kuke, wannan na yakar wannan, kuna faɗa a tsakaninku. Fa allafakumullahu bi, Allah ya hada zukatanku da kawunanku ta hanya ta. Yace ga kuntum alata, kun kasance ma talakawa ne, ba ku da komai. Fa aghnakumullahu bi, Allah ya ba ku arziki da ta sanadiyar zuwa. Kullama qala shay'an, duk lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya kai wata magana, qalu, sai su ce: Allahu wa rasuluhu amanu. Su ce Allah da manzon shi alaihi salatu wassalam su suka hibaiwa, suke iya goranta mu da ba wani ba. Suka yi shiru. Yace: ma lakum la tujibuna rasulullah? Ce me yasa ba ku baiwa Annabi alaihi salatu wassalam? Suka yi baki, suka yi shiru saboda mutanen kirki ne. Sai Annabi ce: inda kun ga dama ga kun bin martani, inda an tsage rayu za su ce: oke, to kai ma ba nan aka koro ka daga garin ku ba, ka rasa inda za ka je a duniya muka sauke ka nan. Ba ta sahabban ka sun zo da yunwa muka ciyar da su ba, ba mu ba su masauki ba, ba mu aura musu ƴaƴanmu ba? Duk sai suka ja baki suka yi shiru. Saboda mutumin kirki wani lokaci ko abokin hulɗar shi ya yi mai zafi, akwai abubuwan da bai iya gaya. Da haka sai ya zamanto Annabi alaihi salatu wassalam ya kwantar musu da hankali, ya ce da za a ce a kama hanya, a ce ga inda mutanen Madina suka bi, ya ce to da mutane za su kama hanyoyi, kowa ya bi hanyar waɗansu mutane, ya ce ni da hanyar mutanen Madina. Ya ce kai, in ba dan hijira ba da na burace a ce ni ɗan Madina. Ya ce mutane da kuke gani a gurina kamar babban riga ce ta sama, amma ku mutanen Madina kamar riga ce ta can ciki, wato kun yi kusa ne. Da haka Annabi alaihi salatu wassalam ya kwantar musu da hankali, har yake ce musu: shin yanzu ku ba zai birge ku ba a ce waɗansu sun ja tumakai da awakai da shanu da raƙuma sun yi gida, kuma a ce kun tafi da Annabi a garin alaihi salatu wassalam? Da haka sai zamanto gaba ɗaya zuciyarsu ta huce, hankalinsu ya kwanta, saboda daman asalinsu masu imani. Allah ya ce: inna Allah ya'lamu ghaibas samawati wal ard. Allah ya sa abin da yake koye a cikin sama da ƙasa. Imani da wannan yana da cikin abin da zai taimaka ma wajen kiyaye tauhidinka. Na daidai, in kasancewa Allah ya san abin da ke sama da ƙasa, wannan zai taimake ka ka rinka shi duk abin da za ka yi Allah yana gani. Idan ba za ka saba mai ba, sannan ba za ka bar dokokin shi ba, saboda ka san yana sane da kai, in ba kai ba zai tambaye ka. Sannan kuma zai nuna maka cewa yana daga cikin siffofin Allah keɓantuwa da sanin gaibi. Shi gaibu shi ne abin da yake ɓoye. To abin da yake ɓoye har annaba ba su san shi, sai dai abin da Allah ya gaya musu. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Ka gaya musu a sama ko ƙasa ba wanda ya san gaibu sai Allah madaukakin sarki. Idan duk wanda zai zo ya yi da'awa ya ce shi ya san gaibu, to asalin shi kahiri, ba sa cikin sahun musulmi. Haka kahirci ne mutum ya kudurce a zuciyar shi cewa akwai shehu wani ya san gaibu, ko malamin shi wani ya san gaibu. Ga ce mutum me dalili, sai ce ai Allah ne ke da ilimi, Allah kuma yana ba da ilimi ga wanda ya ga dama. To a ina ne ya ce yana baiwa malamai da shehinnai ilimin gaibu? Ina ne wannan? Wannan ai babu. Su kuma annabawa ba a kiyasin wani da annabawa. Alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Su annabawan Allah, Allah yana musu wahayi wanda yake koye, Ko dai a cikin sammai ko a ƙasa ko abin da zai zo nan gaba ko wani abin da yake faruwa a ɓoye, Allah sai aiko mala'ika ya gaya musu. Kaga ba da zatin su ba ne suka san gaibi, Allah ne yake sanar da su. To ba wani nassin da ya nuna Allah yana waliyyi haka, babu shi. Da aka yadda da cewa wani shehi ya san gaibi, wannan ridda ce, bata mutane addinin su. Kuma gini kan wannan, musulunci ya haramta zuwa gurin bokaye. Ka ji cewa ka zo gurin boka ya gaya ma abin da zai faru gobe, ko za ka ci nasara a rayuwarka ko ba za ka ci nasara a rayuwarka ba, wannan yana daga cikin abubuwan da suke da hatsari a kanmu. Nabi alaihi salatu wassalam yake cewa man ata kahina aw arrafan fa saddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Duk wanda ya zo gurin boka ko ya zo gurin dan duba ya tambaye shi game da wani abu na gaibi, sai bokan ya gaya ma mutumin, kuma mutumin ya yadda ya yi imani ya gamsu, to ka yi ridda, ka kafirce ba abin da Allah ya sauka ma Annabi alaihi salatu wassalam na ainihin alqur'ani ko kuma na wahayi. To da kuma mutum zaka je kai tambaya kawai baka ma gaskata. Irin masu zuwa gurin bokayen nan, in an gaya mai wasu sharuɗa ya hirgita, ya ce kai wannan sun yi nauyi bai iya. To ba ya yi tambaya ba, to tambayar kadai hadisi ya zo sahihi Muslim cewa kwana 40 Allah bai karɓar sallar. Kwana 40 zaki Allah baya son sallar. Kuma dole kai sallar. Za ka yi amma babu lada. Za ka yi Allah bai so. In kuma ka ce to ba zan yi ba, to kuma ka yi ridda. Da wannan musiba ce ko? To da wannan muka zo ƙarshen wannan sura insha Allah ta'ala, sai gobe sai mu dora akan ɗaya daga cikin surori. Za mu sanar da ku kowace sura za mu karanta, ko dai a nan ko kuma a sanarwar darasi da muke. Allah ta'ala a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin.